Ban sani ko kun gano cewa malami zai yi magana komai kashi magana siyasa, da sisa ta Yahudiya, da sisa ta Masoniya, da sisa ta kufuriya, nasaranci na, Yahudanci na, kahirci na, kahirci na. Faɗa ma kowa. Aka zo aka sakaɗa muna shi cikin addini. Malami ya tashi ya faɗa ma alhairin duniyarka, ya yi ma bayanin arwalla, shi ma bayanin sallah, shi ma bayanin azumi, shi ma bayanin zakka, shi faɗa ma hajji, shi ɗaura ma aure, shi ma zanen suna, in ma ana taron ya je ya yi ma taron suna, a yi cinikai, ya baka fatawa, ya baka duniyar da lahirar, ya faɗa ma tarihin tun daga Annabi Adamu to date, ya ɗauka daga nan har zuwa yawmul kiyamati, ya faɗa ma mizanu, ya faɗa ma siraɗu, ya faɗa ma aljanna, ya faɗa ma wuta, ya faɗa ma al'arshi, kai har abin da bai taɓa gani ba duniya, Allahu rabbus samawati ya faɗa ma wa da yake ta hanyar karatun siffofi ne, amma bai san siyasar da aka gaba gare ba, bai san ta ba. Jahilin siyasar da aka gaba gare ta, jahilin siyasar kannai ne da ɗiya ne da yannai ne da uwaye ne, jahilinta na, bai santa ba. Wannan ba wani abu na ba, Yahudancin nan na fasalud dini anid duniya, ba wani abu na ba illa abin nan da aka ce ma almaniya, raba addini da duniya. Irin wannan na da aka cewa addinin masallaci. Ka in kana son ka ce muna Allah ya ce, koma masallaci, munan babu Allah, babu Allah, kaka ce muna Allah ya ce. Irin wannan na ban ciyo, ban mamaki, mutum da hankali ne da riga te da wando ne irin na musulmi ya ce mi ruwan wane da magana game da siyasa. An yi mai gazawul fikiri, an yi mai gazawul thakafi. An fahimci wannan? Ba ina nuhin in ce mallamanmu su hada cikin harkar siyasa ba, su yi ta magana akan siyasa, su zan alƙalai, ba shi nika nuhi ba. Amma ya zaka cin amanan malami dun ya karanci Qur'ani, ya karanci Buhari, jahili dan ƙwallo ko dan area boys, dan ta'adda mai adda mai ina da jini, ka ce yana magana kan abu, amma dun ya karanci addini bai kai ce komi? Wani irin cin amana na? Wanne irin cin amana na wannan? Dun ɗaya na karanci Alkur'ani, na karanci Bukhari da Muslimu, na karanci Muwadda, na san kawa'idi da Akhdari, kawai ɗaya sun sami katanga katuwa wadda ban Yahudawa, ka in ce komi in gum. Kun san wani abu? Babu abin da a cikin wannan da sisa hana a yi doka, hana a yi shari'a da dokar Allah. Duk in malami ya sa baki cewa zai yi sai an koma ga sunna Allah cikin mi, cikin harkar siyasa, cikin harkar shugabanci, cewa yake sai an yi na Allah ciki. Kila kun fahimta? To in ba an cire hannu wai ba, an tsantsame hannu nai, to ba a yin wada aka so sai an cire hannu nai. Kun fahimci wannan? Faɗa ma kowa wannan Yahudanci na, faɗa ma kowa wannan Kiristiyaniti na, faɗa ma kowa wannan maguzanci na, cewa ga wani abu na Allah, ga wani abu na mutane, wannan maguzanci na, wannan musulunci bai da shi ba. Amma a lokaci guda musulunci bai da kai magana an jahalin ba, musulunci bai da magana kai magana akan jahilci ba. Addinin ko siyasat, kakkai magana akan jahilci, ka karanci abun ka kai magana. Kila an fahimta. In dai dan wiwi shina da yanci na ya zaɓi wanda ya kaso, dan daga yana da yanci ya zaɓi wanda ya kaso, mahaukacin da aka yi kwari ya ƙetaro taga ya hwaɗo ana ba shi kati ya zaɓe, to saboda me aka hana malamin addini? Dan mi? Don mi za ka ɓata min suna? Don mi za ka sokan in ka ganin da kata jam'iyya? Don mi? Don mi? Don mi ban da inci in zaɓi wanda nika so don ɗaya na yi karatun addini minal yamin ila shimali? Don mi? Ta yawa, ta yawa. Don mi? Tun da na karanci addini, na karanci Alkur'ani, na san sunna, na karanci fikihu, na yi kaza, ban da yanci in ce ga wanda nika so? Don mi za ka hana ma? Don mi ɗai za ka hana mi in haɗi wanda nika so? Wannan da sisa ta aka yi muku cewa malami kai magana akan addini ko kai magana akan siyasa ko kai magana a wani abu, da sisa ta sun aka ɗage hankulanku game da mi? Game da sa addini cikin harkokin siyasa. Kahircin da Najeriya ta imani da shi, tana son ta ce ma Najeriya babu addini, shine aka son a nanaka muku. Maganganun da kahirran 'yan siyasa, kahirran 'yan takara ka cewa mu ba mu da bambanci.
Addini shine aka son a tabbatar muna. Mutum ya tashi musulmi a gaban masallaci, munafuci munafuci da shi aka sallah, amma ya tashi da ya sallame ya juya baya, sai ya ce mi bai da bambancin addini. Ka ji wannan, a yayin da ƙasar ga tamu kan bambancin addini an ka azata, kan bambancin addini aka yan siyasa. Ba a tsaye da ɗan siyasa sai 'yan kan sun yi miti sun ce ga wanda suka so. Duk shugaban da zai zama shugaban ƙasa, ko yana so ko baya so, sai ya je wajen 'yan kan, sai ya musu alƙawurra, sai sun ba shi conditions ɗin da suka buƙata ya cika musu. Ba kabila ni ce ba, kahirci ni ce, kan ni ce. Sai ya ba su, in ya yadda su zaɓai, in bai yadda ba ba su zaɓe nai. Amma sai a ce kai mallamin addini kakkace komi, Kirista ya yi ma zaɓi, bi kawai. A yi mana siyasa a ƙasanmu a haka, a je duniya, Yahudawan duniya yau in ba Yahudin Yahuda ba su yadda ba ka zan shugaban Amerika ba ka zama. Yau in su Yahudawan wanda 'yan tsiraru ko cikin cokali ba su yi ba, ya kwatanta su da kahiran duniya, ba ma mutanen duniya ba, a kwatanta su da sauran kahirai, ba su san miliyan 10 na ko miliyan 9 ko 11 aka lissahi ba Yahudawa. Yau in ba su so ba, yau Trump bai sati guda bisa mulkin Amerika. Me yasa ba mu samu irin wannan a duniyar musulunci?